To, masu bibiyar shafin Africa Hausa News, barkanmu da shigowa cikin shirin sharhin manyan labaran Afirka. Kuma a yau akwai manya-manyan labarai da a Najeriya za mu duba, waɗanda kuma su ne suke jan hankali kusan a dukkanin sassan ƙasar. Babban batu shine yadda gwamnatin Najeriya ta yi wani umarni ƙarƙashin hukumar kula da hasken lantarki cewar an ƙara kuɗin lantarki har kaso 3 ga wani rukuni na Band A, wanda su ne kamar waɗanda suka fi wato amfana da wuta a sassan Najeriya kuma suke biyan kuɗi. To, an ninka musu kuɗaɗensu. Za mu duba wannan al'amari wanda tuni tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 da ya gabata, ya ce gwamnatin Najeriya tana ɗaukar matakin ne domin sake jefa al'ummar Najeriya, ko kuma matakin zai sake jefa al'ummar Najeriya cikin ƙaƙanikayi da wahala. Za mu duba wannan batu, sannan kuma za mu duba batun wani hasashe na masana yanayi da hukumar NIMET a Najeriya ta yi, cewar tsananin zafi zai iya haddasa al'umma a jihohin Arewa, musamman Kano har da birnin tarayya Abuja, su iya sumewa sakamakon hasashen da suka yi za a samu tsananin zafi daga yau Asabar har zuwa kwanaki 3. Kai tsaye za mu duba wannan batu da babban mai shirin da muke tare da shi. Mu fara da batun farko, ga wannan suka da tsohon mataimakin Najeriya yi, Atiku Abubakar, daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta ƙara kuɗin lantarki. Kamar ya haga wannan ma ƙari tukuna kafin mu je ga suka Atiku Abubakar.
To, a dama mu wannan ƙari dama ban mi mamakin sa ba, tunda tun a tsohuwar gwamnatin ta gabata ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an daɗe ana ɗauko irin wannan batu na ƙare-ƙaren batun wutar lantarki har zuwa wannan sabuwar gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. To, abin da za mu kalle shi fuska guda uku ne. Na farko, ita fadar shugaban ƙasa kada ta kalli wannan batu na Atiku a matsayin a batu ne na siyasa ko a siyasantar da shi ko su ce a batun ɗan adawa ne shi, tana da yawa mu masu shari'a kan al'amuran yau da kullum za ga takardu suna bayyana a fadar shugaban ƙasa cewar ai batu ne na siyasa ko na adawa, a watsi da batun.
Dukkanin sanda wani ya suka kenan.
A duk lokacin da ya suka, musamman shi Atiku Abubakar, wanda an san cewar batu ne wanda mutum ne wanda baya ganin zarau sai ya tsinka. To, kada mu a kalle shi a batun cewar siyasa ce, a kalle shi a batun cewar batunsa ko wannan ƙarin zai jefa da yawa daga cikin al'ummar ƙasar nan cikin halin ƙaƙa na kayi, musamman in ka duba halin da ake ciki. Batu na biyu shine shi kansa wannan batun ƙarin wuta, ana batun cewar waɗanda suke samun wuta ne aƙalla tsawon awa 20. To, sai mu kalle su, dukkansu ne za su iya biyan wancan kuɗin da ake ƙoƙarin a ƙara, ko kuma tun da ka duba za ga ai daman wani ya fi wani ƙarfi. To, sai mu kalli al'amarin cewar a daidaita yadda kowa zai amfana a gare sa.
Kana ganin kenan wataƙila ko da sun samu damar biyan wannan, ƙarshe abin zai ƙare ne akan talaka, tunda galibi kamfanoni ne.
Ko shakka babu, in ka duba za ga ai abin da batun cewa a birnin tarayya Abuja ma akwai wani kamfani ma da ya ƙara kuɗin akan waɗanda wannan ƙarin bai kai gare su ba, duk da cewar abin da za mu kalla shine tuni an hukunta shi kansa wancan kamfanin.
An ci tare shi maƙudan kuɗaɗe.
Ko shakka babu, mun ji daɗin wannan al'amarin, amma in ka kalle shi gaba ɗaya duka dai wannan abin kan talaka zai ƙare, daidai yake da janye tallafin man fetur da kowa yake ji a jikinsa.
Kamar ana ganin matakin da gwamnatin ta ɗauka, shi Atiku Abubakar ya fito ya yi sukar cewar wannan mataki fa zai jefa 'yan Najeriya cikin wahala a daidai lokacin da daman an cire tallafin man fetur, ga tsada farashin dala, ga tsada kayan masarufi. Kamar me zaka ce kan wannan gwamnatin, kamar bata duba ba, ba ɗaya kafa daga cire wannan tallafin sai wannan 'yan ƙasa suna cikin wahala?
To, ai dama tun kafin wannan lokacin, kamar yadda faɗa maka tun daga farko, tun tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dama an daɗe ana kallon wannan batutuwa na batun janye tallafin wutar lantarki, har wannan gwamnatin tana zuwa ta janye shi ma baki ɗayansa. To, amma mu abin da muke so gwamnati ta ringa dubawa, musamman irin wannan janye-janyen tallafi, kamata a fara kallon menene zai fara haifarwa na rashin jin daɗi, musamman a su kansu 'yan ƙasa. Saboda idan ka kalli shi kansa wannan batun janye wutar lantarki ko tallafin nasa, idan an yi duka dai shi talakan dai shine mai ƴar ƙaramar sana'a, shine mai yin wato amfani da shi wajen yin niƙa, shine mai yin amfani da irin waɗannan abubuwan. Har ta su kansu waɗancan da ake batun cewar suna samun wuta aƙalla ta tsawon awa 20 ɗin, idan ka kalla dai a mafi akasari talakawan da na ƙasan su ne suke wato aiki a ƙarƙashin ire-iren waɗancan mutane. Tun ka duba za ga in aka ce batun wuta ta tsawon awa 20, babu wanda ma za ka fara kalla shi ne irin kamfanuka ma zaman kansu, su ne masu samar da abubuwa. To, in ka kalla dai za ga su 'yan ƙasa dai talakawa su ne suke aiki a wancan kamfanin. Ƙarshe dai duk abin da zai je ya dawo a kan man talaka dai zai ƙare duka, duk abin da aka ɗauko da tsadar rayuwar da wahalar da ƙarin abubuwan da zai amfana.
Kamar yadda na gaya ma, kamfanukan nan su ne a mafi akasari in an kalle su masu samun wuta a kan wato awa 20 ɗin nan, su suke sarrafa abubuwa. Idan aka ce sun sarrafa abu, ka san fa dole sai sun ƙara.
Kana nufin kenan in suka ƙara musu kuɗin wuta, su ma su ƙara zambaɗa farashi sama?
Ko shakka babu, ai dama haka abin batun yake, sai sun zambaɗa kuɗi akan wannan abu, saboda za su kalla cewar ai an riga an mana ƙarin kuɗi na waccan wutar. Misali, idan mu yau muna fitar da abu muna sai da shi akan ₦1,000, to in ba sa'a aka yi ba sai ya zama ₦1,400 zuwa ₦1,500, kuma kai na ƙasan da kai zaka zo ka sai wannan kayan da kamfanin ke fitarwa.
Kana nufin fakewa da ake da dacewar dala ce dala ce, yanzu kuma watakila akwai yiwuwar 'yan kasuwa su dawo su riƙa fakewa su riƙa cewa kuma ƙarin lantarki ne.
To ai daman su kansu waɗancan masu samun wuta akalla na tsawon awa 20 ɗin ba ma sa so a yi batun cewar dala ta riga ta kare. To in ba wasa ba wani zai fake da guda biyu, ya ce shi fa har yanzu tsohon kaya ne a hajjansa. Kaga na farko kenan. Na biyu kuma zai ce ai yanzu an mana ƙarin farashin wuta, kuma kowa duniya ta faɗa, ta sani, an faɗa kafafen yaɗa labarai an ƙara kuɗin wancan wutar, kuma wancan ƙarin ba mamaki ya su ga muku cewa a watan da aka yi wannan ƙarin a watan ya fara aiki. Don haka abin da za su fake da shi shine batun dala da batun ƙarin wancan kuɗin. Idan ko aka titsiye su cewa ai dala ta riga ta kare, to sai su fake muku da wancan batun ƙarin wutar.
Wata kan gaba kura baya sa yake yi a wurin talaka kenan.
Ko shakka babu. Da haka kawai yanzu abin da gwamnati za ta kalla shine a zo a zauna a ƙara kallon batun wannan ƙarin, a kalli maslahar 'yan ƙasa. Idan akwai yiwuwar ɗan ragewa ko da 2 ne bisa ukun nan ko 1.5 bisa ukun nan, sai ta kalle shi a rage shi, a kalli maslahar da al'umma za su shiga.
Mu dawo batun hasashen hukumar kula da yanayi ta Najeriya, ta ce da akwai yiwuwar tsananin zafi da za a fuskanta a jihar Kano da birnin tarayyar Najeriya Abuja da wasu jihohi na arewacin Najeriya ya iya haddasa al'umma su riƙa suma, ko kuma irin abin nan na zuƙewar ruwan jikin mutum, ko kuma ma a riƙa fuskantar wasu ƙananan cututtuka. Masana lafiya tuni sun fara tsokaci akan wannan al'amari, wanda gaba kaɗan idan hali ya yi a shirin namu za mu ƙoƙarin shigo da masana lafiyan. Amma kafin mu shigo da masana lafiyan, kamar ya kaga wannan hasashe ga tsananin zafi da ake fuskanta a lokacin azumi a musamman jihar Kano da kuma birnin tarayya Abuja da ma jihohin arewacin Najeriya?
To ai dama in ka duba za ga shi kansa wannan hasashe da ita kanta NiMet take yi, za ga kusan ya fi ta'allaka ne akan arewacin Najeriya. Mene yasa ma ba a yin sa ne a kudancin Najeriya? Da yawa masana sukan kasa waɗannan abubuwa daban-daban, tunda akwai taruka da yawa masana muhalli sukan yi shi, ko da a nan Kano da birnin tarayya Abuja da sauran jihohi. Misali, in ka ɗauka za ga babban abin da ake fi mai da hankali akai shine batun sare bishiya. Masana sun yi batun cewa wannan sare bishiyar mu muke jawo kanmu waɗannan zafin da ake fuskanta. Misali, in ka ɗauka za ga a jihar Kano da sauran jihohi, za ga har rigima aka yi na batun cewar an dakatar da sare irin waɗancan bishiyoyi da batun ƙona su da sai da waɗannan gawayikan da wato gawayi da ake. Idan muka kalla, sare bishiya yana ɗaya daga cikin abin da ke ja mana wannan tsananin zafin. Kuma ya kamata a ce NiMet idan ta fito da waɗannan wato bayanai, sai a ga to ta wani hanyoyi kuma za a bi domin a rage ko kuma wancan tsananin zafin rana da ake cewa za a suma. Kamar yadda kai batu, masana su ya kamata, misali ɓangaren kiwon lafiya, su ya kamata su yi bayanin cewa ga hanyoyin da al'umma su kuma za su bi domin su kare kansu. To amma babban abin da muke so mu ƙara jawo hankalin ita kanta gwamnati da al'umma shine a ƙara mai da hankali wajen dasan bishiyu, kuma a ƙara mai da hankali wajen tsaurara tsaro akan masu wato ko hukunta masu sare bishiya. Tun dan ban manta ba, dama a jihar Kano akwai dokar da yanzu haka ɗin tana gaban majalisar dokoki, za a gyara ta tun zamanin soja. Duk wanda aka kama yana sare bishiya akwai hukunci mai tsauri, zaka iya tafiya gidan ɗan kande, akwai tara, ko kuma shi mai shari'a ya haɗe ma guda biyu, da zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya da kuma wancan tare da kotu za ta cika.
Wato kana nufin dai al'umma su suke janyo kansu wannan matsala. Amma ya kake ganin kamar kwashe kwata da tsaftar muhalli da tsaftace shi zai taka rawa wurin rage gurɓatar muhallin nan a Najeriya?
To ai me yasa za ga yawanci jihohin arewacin Najeriya suka ƙirƙiri wato da'a ko a ce tsaftar muhalli na ƙarshen wata, duk Asabar ɗin ƙarshen wata? Misali, in ka ɗauki jihar Kano, Jigawa, ka ɗauki Katsina, ka ɗauki Bauchi, duk suna gudanar da irin wannan tsaftar muhalli. Ko da ba ranar Asabar ɗin ƙarshen wata ba, akwai hukumomi da ke ƙarƙashin ma'aikatan muhallin. Misali, kamar a jihar Kano akwai hukumar kwashe shara tsaftar muhalli, sukan bi lungu da saƙo wajen kwashe wato ita kanta wancan dagwalon da al'umma suke amfani da shi. To amma sai dai matsalar shine da yawa za ka ga mutane mafi akasari ba fi siya ba da haɗin kai a wajen tsaftar muhallin ba. Na farko, za ka ga misali mutum ya yo shara ya zo ya zuba a cikin kwata, ya ce yana jiran gwamnati ta kwashe mai. Ko kuma za ka ga mutum ko ta ƙofar gidansa za ka kana batun shi ya sa ma fa a ransa gwamnati ta share mai wannan. Abin da ake buƙata shine wajen al'umma su ba da haɗin kai.
Su ba da haɗin kai wajen kwashe ko kuma tsaftace muhallinsu, musamman sharar kwata da kuma kwashe ta su kai ta inda ya kamata. Sai kuma ita kanta gwamnati, akwai wani ƙalubale da ke faruwa. Mutane kan yi ƙoƙari, misali ƙungiyoyi irin na Aikin gayya sukan yi ƙoƙari wajen fito da kwata ko kuma a ce a kai wuri kaza.
Na aikin gayya.
To za ga shara an riga an jibge ta a waje kaza, to amma kuma gwamnatin za ga wani lokacin aka samu gazawarta wajen kwashe wancan kwatar. To ita fa shara, kamar yadda su masana muhallin suke mutum, idan fa ka kwashe ta ka barta a nan gurin, to kaddara fa sai ta dawo maka. To abinda ma so kenan, ta ringa koma mutane. Gwamnati ki ringa ƙoƙari wajen kwashe waccan sharar da al'umma suka fito da ita, musamman a lokacin da kuke ta kiraye kiraye a zo a yi tsaftar muhallin nan, ko da gudun wancan lange-lange mai rama ke dawa, to sauro ya daina adaba al'umma.
To muna godiya. Shirin kenan na sharhin manyan labarai, inda muka duba manyan labarai a Najeriya da suka shafi a martanin tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙasar Atiku Abubakar da yawa gwamnatin Najeriya bayan da ta ƙara kuɗin lantarki ga rukunin wasu mutane.